Akalla mutum 13 ne suka mutu a yayin wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai a wani yanki da ke kan hanyar zuwa jami'ar Plateau. Mazauna yankin sun ce 'yan bindiga sun isa garuruwan inda suka fara harbi na kan mai uwa da wabi. Tuni dai gwamnatin jihar Plateau ta sanya dokar hana zirga-zirga ta awanni 48, kuma jami'ar Jos da ba ta da nisa da inda abin ya faru ta ɗage jarrabawar da ɗalibai ke yi a yau Litinin. Shugaban matasa na Filato kenan ke cewa mutane na nan wurin da yamma, abin baƙin ciki 'yan ta'adda suka zo suka kawo hari. Mun ƙirga gawarwaki da dama, wasu mutane da yawa kuma na asibiti. Wannan ne hari na baya-bayan nan da ya faru a yankin ya daɗe yana fama da rikicin manoma da makiyaya. Rikice-rikice a yankunan da ke tsakiyar Najeriya galibi dai yana da alaƙa da addini ko ƙabilanci. Sai dai ƙwararru da 'yan siyasa na alaƙanta batun da sauyin yanayi da a wani lokacin kan haddasa takaddama kan ƙasa da ke rikidewa zuwa rikici. Shugaba Donald Trump na Amurka a watan Nuwambar da ya gabata ya sanya Najeriya cikin ƙasashen da ake gallazawa mabiya addinin Kirista, inda ya zargi gwamnatin ƙasar da gaza kare rayukan jama'a, abin da hukumomin Najeriya suka musanta.